Da ɗumi-ɗumin sa, Mai Bakin Kiss ta ce wani sabon update ya fito, ga mai buƙatar gani ya tuntuɓe ta.
To, update ɗin Aisha ma ya fito, duk wanda bai gani ba ko yake son gani, ga lamba ta nan akan account ɗina na TikTok, ka ɗauka kai min magana ta WhatsApp ka biya ni in tura ma.
Sayyada Sadiya Haruna ta ji hankalin mazajen da ba sa iya gani su ƙyale, da cewar su yi amfani da makari.
Don Allah, idan kuna iskancin ku a waje, ku yi ƙoƙari kuna protecting ɗin kanku, saboda kar ku kai wa matanku na gida infection ko HIV.
Wani hawan motar Okanga zuwa Nasarawa ya tare da ƙura a shafukan yanar gizo.
Wallahi za ka ja ma kanka tsiya. Wallahi za ka ja ma kanka tsiya. Wallahi za ka ja ma kanka tsiya. Wane ne ka ya duniya? Kamar ni nan ka ja min sai ko ka min tsiya ka shafa min kashin kaza.
Zaharaddin Sani ya ci wasu kuɗin da ake neman ya dawo da su ruwa a jallo.
Zaharaddini Sani, da kai nake, ka damun da hakina tunda baka yi min aiki ba. Banda asarar da ka ja mini. Mun yi da kai zaka shigo min aiki 118, baka shigo min aiki ba.
Wani lefe da aka wallafa a shafukan yanar gizo ya firgita Murja Ibrahim Kunya.
Kai, wannan yaƙin taka arziki, wannan kayan lefe na shiga uku na wallahi ya kasa duk mu tsani samarinmu. Akwati wajen ƙwaya 46, wajen guda 60, ga ta nan kayan gwalagwalai daban, kayan material daban, kayan atamfa daban, ke ni Murja na gwalai.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci da kuma arzikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan kutsa lungu da sako domin tattaro dukkanin wainar da ake toyawa a shafukan yanar gizo. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu buɗe shirin da waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Barau Jibrin, sanatan da ke goyon bayan sake ƙaƙabawa talakawan Najeriya sabon haraji ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Baba Tinubu. Tuni dai hantar 'yan Najeriya ta ɗori ruwa, amma sai ga Rarara ya buga sabuwar waƙa abunsa.
Ya zama dole mu gode wa Barau Maliya dan ya mana daidai, wanda ya zagi Barau Maliya ya zagi uba ne.
Mu tafa wa Barau Maliya.
Ya mana daidai.
Wanda ya zagi Barau Maliya ya zagi uba.
Idan Allah mu tafa wa Barau Maliya dan ya mana daidai, wanda ya zagi Barau Maliya ya zagi uba ne.
Mu tafa wa Barau Maliya.
Na gode.
Wanda ya zagi Barau Maliya ya zagi uba.
Wannan waƙar da ya yi kuwa ya sa tuni 'yan Najeriya suka yi ta a kansa, inda Aminu La Abdulrahman ya ce, "Wallahi waƙar ta yi daɗi, sai dai Allah ya tsine ma kai da Barau ɗin. Rarara, irin ku a siyasar Arewa masifa ne, domin ku ke mai da Arewa baya a koda yaushe. Sam buƙatar ku ce a gaban ku, ba buƙatar al'umma ba. To amma alhamdulillahi tun da Allah yana kallon kowa." Abdulmalik Ahmad Bauchi ya ce, "Gaskiya Rarara ka yi jakanta. Ka nuna wa duniya cewa abin da ke faruwa a Arewa bai dame ka ba. Ubangiji Allah ya mana maganin ka." To a wannan hanyar ta zuwa Nasarawa ne da wani rikici ya barke a wata mota tsakanin wata dattijuwa da wani namiji, da zaman mota ɗan haƙuri haɗa su a waje guda, inda a cikin bidiyon aka je da dattijuwar ke cewa namijin a haife dai ta haife shi, ko menene ya zafi haka? Ga dai bidiyon ku je yadda lamarin ya kaya.
A gaskiya ya min zafi. Wallahi ya min zafi. Kamar wannan dan asaran ya bata min lokaci na. Ni nan ne irin wannan. Me kan da kai? Nan da na haifa ma yaƙin me ka wallahi. Kuma kuran ubanka. Ubanka ya ci kuran uban. Wallahi ka sani kuwa. Wallahi za ka ja ma kanka tsiya. Wallahi za ka ja ma kanka tsiya. Wallahi za ka ja ma kanka tsiya. Wane ne ka ya duniya? Kamar ni nan ka ja min sai ko ka min tsiya ka shafa min kashin kaza. Shege dan asara tsina ne dan mai fitsari a tsaye. Ubanka ya ci kuran uban shi kamar ni. Wallahi ni na ka taba ni na za ka taba masifa. Wallahi sai ka fita sai da gidanka kai. A banan nan. Ka ga dan iska. Kamar ni yar iska ne da zaka ci wannan kwanta maka a jiki. Wani matan gidanku ne ko ubanka bai aure ni ba. Wala ko ubanka bai aure ni ba. Na kin daina dukanka. Ni ne saka taba ni ne. Wallahi yanzu kira waya ka ga abin da za maka. Kar ka ɗauke ni yar iskan mata don ka ga naka. Kaji idan kana ga mutane ka riƙa san da zaka dube su da shi.
To shi ko anan Alamin G-Fresh Kano State Material cewa yayi akwai kura duba da yadda mata ke sake fadawa cikin muguwar ɗabi'ar nan ta asha. Shin ko wace ɗabi'a ce wannan?
To yanzu an kai matsayin da in dai ba za ka bar matarka ta aure ta yi aiki a kamfanin ɗan malela ba, wato lesbian, to ɗayan biyu, sai dai in auren ya mutu. Shine alamun da muke gani kwanan nan of recent binciken da muka yi, saboda auren da ya mutu a ɗan tsakankanin nan wanda ma'aikatan kamfanin ɗan malela ne suke kashe shi ya yi yawa, ya yi yawa.
To mu yanzu maza, ko ba wai dan wai shi namijin bai iya satisfying mace ba, ba wai dan haka ba, wannan kawai wani aji ne da wata masifa ta daban. Auren da ya faru wanda ba sai na kama suna ba, wanda ita ma ma'aikatan kamfanin Dan Malele ne suka fito da ita. So shawara ga dukan ku maza, shawara ga maza duka, za mu haƙura da auren ne mi ta musu marke, ko kuma a'a, za mu auren ne, za mu ce bari mu ta zaɓowa, mu ta zaɓowa har sai mun zaɓo wacce za ta yi daidai. To kada ko na san wasu za su ce wai a ai ku ne in za ku yi aure dole sai kun ɗauko ya social media, hayya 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 hayya. Babu ruwan social media, babu ruwan social media.
Wata rigima ta kunno kai wadda ta barke tsakanin wasu jaruman Kannywood guda biyu, wato Masa'uda Ibrahim da Zaharaddin Sani, bisa zargin kin mutunta yarjejeniyar yin wani aiki, inda jarumar ta zargi Zaharaddin da yin ƙememe da dukiyarta da a yanzu take nema a dawo mata da ita.
Zaharaddini Sani, da kai nake, ka damun da hakina tunda baka yi min aiki ba. Banda asarar da ka ja mini. Mun yi da kai zaka shigo min aiki on 18, baka shigo min aiki ba. Kuma na tura maka da 100,000. Baka zo min aiki ba, ka ja min asara. Sai da muka yi kwana ɗaya ba mu aiki ba, kuma asara ne. Don haka ka damun da 100,000 na. Ka damun da 100,000 na, kaka gani mace ce. Wallahi sai na anshi hakkina. Wallahi sai na anshi hakkina. Ba na rigima, ba ni da abokin fada, amma duk wanda ya ci min haki wallahi sai ya bani. Ko fita ko wuta take fita a bakinka, wallahi sai ka bani hakina. 100,000 na ka damu saboda baka yi min aiki ba. Banda asarar da ka ja min, ka je na baka da Allah. Amma 100,000 na wallahi ba za ta yi ciwon kai ba sai ka biya ni. Na kira ka baka ɗaukan waya, na yi maka text baka yi min reply ba. Me kake nufi? 100,000 na zaka ci? Wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Na san har inda kake a Kaduna. Kar ka ga wai ina Kano. Kar ka ga ina Kano kamar ina Kaduna ne. Gidanka a kawo. Wallahi na sani akwai yar uwata a eriyanka. Don haka kawai ba na son mu samu matsala da ni da ka, saboda ba na rigima, ba ni da abokin rigima. Ka damun da kuɗi na, 100,000 na da na baka. Magana ce ta baka yi aiki ba, ka dawo min da kuɗi na mana. Ai ni a tunani na jiya da na tura maka account na, wallahi ban yi tunanin zai yi minti 1 ba baka da 100,000 ba. Wallahi sai ka ban mamaki baka dawo da shi ba.
Labarin wani lefe da aka dankara wata amarya kuma aka wallafa a shafukan yanar gizo ya firgita Murja Ibrahim Kunya, lamarin da ya sa ta yi bidiyo tun bayan da ta ga abin da ya ƙure mata lissafi.
Wani ganawa in ka ji ana zaki bari damusa bari kan uba na gwale. Yaushe na saki jiki na kwanta sheshe da haɓa na je na saki bacci haka. Kai wannan yaƙin taka arziki, wannan kayan lefe na shiga uku na kwalaye kasa duk mu tsani samarinmu. Akwati wajen ƙwaya 46, wajen guda 60, ga ta nan kayan gwalagwalai daban, kayan material daban, kayan atamfa daban. Ke ni murja na gwale ka kai gaskiya na gwale ka da kaka ba da ruwa. Allah zai kawo kuɗin na samu ne wa babe ɗina kayan alati. Na tsiya ina daɗi, ku duba mun ku gani fa. Ke yan nan, ke wannan ya da ƙashin arziki kika tako duniya. Allah ya ba mu mu ma. Wannan kayan lefe na gwale. Hey, na gwale ka da kaka ba da ruwa.
Sayyada Sadiya Haruna, mata a gidan Best Choice fa, na ci gaba da tallata hajarta, ciki har da gargaɗin mazajen da ke black market da su kiyaye domin gudun halaka waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Don Allah idan kuna iskancin ku a waje, ku yi ƙoƙari kuna protecting ɗin kanku saboda kar ku kai wa matanku na gida infection ko HIV. Ina so in yi magana infection ne, mata da dama idan sun zo Queen Sadi Skin Care suna mun complain ɗin infection.
To magana ake na update, inda Khadija mai bakin kiss ta ce akwai update na Aisha, ga mai buƙata ya yi magana a sayar masa kamar yadda aka saba. Update dai ana yana nufin tsaraicin wasu sanannun mutane a duniyar celebrity. Faka-faka dai ga mai bakin kiss, ku ji a bakinta.
A gurguje dai fa update ɗin Aisha ya fito. Bayan fitowar update ɗin Momi, to update ɗin Aisha ma ya fito. Duk wanda bai gani ba ko yake son gani, ga lamba ta nan akan account ɗina na TikTok, ka ɗauka kai min magana ta WhatsApp ka biya ni in tura ma. Duk wani update da ya fita wanda baka gani ba, ga lamba nan, kana biya na zan sassaka maka.
Sai dai a wannan martanin Hassan Makeup ya musanta zargin cewa akwai update ɗin Momee Gombe, inda ya ce duk ƙarya ce irin ta uwar 'yan faka-faka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magana akan Bidiyon Momee Gombe, wallahi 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 wallahi, duk wanda ya ce iya da bidiyon Momee Gombe tana iskanci, wallahi yayi ƙarya. Ko mace ko namiji, wallahi ƙarya ce. Duk wanda ya kan ku tura kuɗin ku a banza a muku ƙarya, wallahi wallahi ƙarya ce. Wallahi na rantsi da girman Allah ƙarya ce, kuma Allah ya isan mata. Dan Allah jama'a, me yasa kuke irin wannan abin wai? Kuma kuwa su kira na ban ni da ban ni, kuma ko ina rani bana tura ba, ballantana ma ban ni da ni ban ni da irin wani abin, ban na barin shi a cikin wayata. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san zai tura kuɗin shi a tura mashi akan abin da ba shi ba. Na rantsi da girman Allah ƙarya ce. Wallahi babu alamar bidiyo, ba taɓa bidiyo tun da uwar ta yi ta bidiyo a zirra. Mahaukaciya ce ita da duke ta mita ne ma ta rasa GLA fa gari.
Duka duka iyakacin gulmar da kuke son ji kenan. Sai dai kar ku manta ku mana sharing da ma subscribing. Mun gode da lokacin ku, sai wani lokacin. Wai kare ya zubar da garin kura.